Yallaɓai, za ku tsuguna saboda za mu ɗauki hotuna. Yawwa. Yallaɓai, ka fito a wajen. Ka fito a wajen.
Titi bai samu waje ba, kana
Ai, ce fito, ya fito kawai. Fito kawai.
A bada hanya, a bada hanya.
Haka ne. Ai ka tsaya gaban kyamara.
Dala wanda duk suke bayan 'yan jaridan nan, ko su zauna ko kuma a ragu a yi waje. To, bisa umarnin Galadiman Bauchi, idan liman yana kusa ya buɗe mana taro da addu'a. Wanda suke gaban 'yan jaridan nan duk su zauna.
Wai lallai he kowa ya shigo gwamna ya gan shi.
Kuna marhaban da mai girma.
Kunna mana wutan ka.
Kamar yadda ya zo lafiya, Allah ya maishe shi lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma innaka aminun min kulli shay'in wa kulli shay'in
Ka dawo ƙasa. A'a, ka zauna ƙasa. Kai ka fita wajen.
Min kulli shay'in.
Allah, gwamna ya ce bar wajen.
شيء وهو السميع العليم. كاف يا عين صاد كفينا. آمين عين سين قاف ميم. توكلنا على الحي القيوم الذي لا يموت واعتصمنا بذي العزة والجبروت ومن بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kamar yadda mai girma ya zo lafiya, Allah ya maishe shi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran Bauchi, Jagaban Katagum. Mai girma mataimakin kakakin majalisar jihar Bauchi, Right Honorable Ɗanlami Kawule, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santurakin Akuyam, Cigarin ƙasar Harɗawa. Mai girma shugaban wannan kamfen, Alhaji Faruk Mustapha, Sanata Adamu Ibrahim Gumba, Kuyambanan Bauchi, mai girma Galadiman Bauchi kuma mai zaɓen sarki. Mai girma Galadima, akwai manya-manya da suke zaune a wannan fada. Akwai mataimakin gwamna na jiya, Alhaji Abdu Sule, ɗan Wazirin Galadiman Katagum, Galadiman Wazirin Katagum. Akwai kwamishinan ƙananan hukumomi, na tabbata a kowace fada ba bako ba ne. Duk da wannan gwamna ya batta sai na ƙarshe, kamar yadda kai ne na ƙarshe a hawan sallah, amma idan an yi ta, na tabbata za ta zama abin kallo. Mai girma Masun Bauchi, mai girma Jarman Bauchi, Alhaji Garba Muhammad Noma, sanatan gobe da izinin Allah, sananken mai martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Bala Hadis, shugaban jam'iyyar PDP na shiyar Bauchi ta Kudu. A wannan ɗaki akwai aminan gwamna da yawa, irin su Muhammadu, Sanata Muhammad Bello da Alhaji Kabiru, duk suna wannan waje, da Ladan Yari da kuma su Bala Gidado, su Mutar Gidado, duk suna wannan ɗaki. Mai girma gwamna, yau ga ka a ƙasar Galadiman Bauchi, kuma Galadima amininka ne, ɗan uwanka. Na tabbata baka iso nan da wuri don ka kwanta ka yi bacci ba, sai dai don ka bi ƙasarsa ka ga me yake damunsa, domin Galadima kana tattara ayyukansa ne, in kai aikinsa ya zama abin kallo. Ka san daga kansa hawan sallah ya ƙare. Ranka ya daɗe, me za ka ce wa Galadima?
Bismillah gwamnan talakawa, bismillah gwamnan ɗan sarki Muhammadu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma mataimakin kakakin majalisar jihar Bauchi kuma Barden Arewan Bauchi, Right Honorable Ɗanlami Kawule, mai girma shugaban jam'iyya na jiha na PDP, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, mai girma deputy gwamna na da, Architect Audu Katagum, mai girma director general na wannan campaign, honorable commissioners, Manya-manyan hakiman mai martaba, musamman ma mai girma Galadiman Bauchi kuma hakimin ƙasar Zungurko, masu girma dagatai, mai girma Jarman Bauchi, mai girma distinguished Senator Kuyambana, ɗan takarkaro, deputy chairman namu na party, kwamishinoni, har ma ga ɗan gidan nan a nan na ma'adanai, 'yan takara, 'yan uwa na Salanken Bauchi Alhaji Abu Garu, da kuma menene sarautar kanin Zannan Galambi, da ɗana Jamilu Barade, sauran manya-manyan jigajigan da muka zo da su, makarraban gwamnati, jami'an tsaro, 'yan jarida, al'umman ƙasar Zungur da kewaye, sauran jama'a, assalamu alaikum. Mai girma Galadima, ga mu nan a gida mai tarihi, ga mu nan a gidanmu a matsayina na ɗanka kuma ƙaninka. Mun shiga ƙasanka tun daga bayan railway, mun shiga, mun shigo Luda, mun ga yadda ƙasan yake. A gaskiya yana ɗaya daga cikin sauran abubuwan da suka rage mana, har wannan fada mai girma mai daraja. To ga wannan fada, ga kuma shi Nuhu Zaki. Kasancewa Galadima dai shine mai naɗa sarki, kuma ko da yake shine na ƙarshe a hawan sallah, daga kansa kallo ya ƙare, ya kamata wannan fada ta zama fadan Galadima. Abin ya mana biyu ne, akwai a cikin gari, akwai a cikin nan, amma Galadima ya ce a fara gyara nan. Shi yasa ma muka yi tattaki don mu ga sauran abin da suka rage mana. Kuma cikin hukuncin Allah, a ƙasanka ne muke da sauran ayyukan da muka yi alkawari ba mu yi ba, shine wato hanyar Luda zuwa Liman Katagum da ita kanta wannan gida. Har ma garin babana gashi nan yana ɗaga yatsa, wato garin Zungur. Garuruwa da yawa a ƙasanka Galadima wanda suke bakin hanya ba a yi ba. Insha Allah suna ɗaya daga cikin abin da ya sa muke neman ƙarin wa'adi, ƙarin lokaci, da ni da mai gidana shugaban ƙasan gobe insha Allahu, Wazirin Adamawa, ɗan uwanka Alhaji Atiku Abubakar, da kuma ɗan gida Salanken Bauchi, wanda ka san shi ya san ka, ka san babansa, ka san mamansa, za ka aike shi ya je, za ka kira shi ya zo, kamar yadda muke tare da kai. Balle kuma wannan hamshakin ɗan kasuwa Alhaji Ali Garo, wannan mutum ne mai biyayya, kuma Allah ya rufa masa asiri iya gwargwado, ba kawai da kuɗi ba, da son Bauchi, don Bauchi muke so. Ga kuma Zannan Galambi, wanda da yayansa ya yi abin, ina jin ya zama gado, yayansa ya yi, shi kuma zai yi. To amma duka son Bauchi ne kawo haka. Da kuma shi Jamilu Barade, ko da yake a cikin gari, ku ne a cikin garin, ku ne a wajen gari, shi ma muna nema masa alfarma da kuma tabarraki da kuma addu'a. Allah ya sa a haɗa ƙafafuwanmu guri ɗaya, zukatanmu guri ɗaya, mai aiki wa al'umman jihar Bauchi. Dama abin da ka gada kenan, yaƙi, yaƙi kayi da jahilci, yanzu mu namu mai yaƙi da talauci ne da kuma rashin ci gaba. A taimaka mana a matsayin mu na 'ya'yanku, kuma wanda muka san darajanku, musamman ma ni ɗan hakimi ne, kuma jikan hakimi, kuma jikan jikan hakimi. Wannan gida insha Allah kamar an gyara ta, karkada mu. Dama mukan yi wayansu wurare ne mu bar saura. Cikin Duguri ma ban gyara ba, balle ka ce na yi son kai, ganin cewa gidanmu ne. Amma insha Allah mahaƙurci mawadaci. Muna godiya, Allah saka da alheri. An mana karɓa na 'yan uwantaka, an mana karɓa na zumunci, an mana karɓa na sarauta. Mun ga sarauta, kuma mun ga iko, kuma mun ga ƙanƙan da kai da kuma tarayya da al'umma. Allah ya saka da alheri ga Galadima mai martaba. Mun gode, assalamu alaikum.
To yanzu mai girma gwamnan jihar Bauchi ya isar da sako da yake so ya isar. Kafin na je ga shi Galadiman Bauchi, mai girma Galadima, akwai Famasi Sama'ila Burga, shi ma yana wannan fada, da ɗan Isan Duguri, Baba Isa Muhammadu, shi ma yana wannan fada.
To mai girma gwamna, shi Galadima ya ce a gaya maka ayyukan da kai wa sauran 'yan uwansa na jihar Bauchi, abin da yake nuna maka yana cikin godiya, domin Galadima ya sa farin rawani, ya sa farar alkyabba, kuma ya tabbata daman ɗa idan zai yi aiki sai ya fara da waje kafin ya zo ciki. Shine ya nuna cewa shi ɗa ne mai kara. To Galadima, ga ɗan uwanka. Galadima, kai kai sarki, sarki ya yi ka. Me za ka ce wa gwamna, gwamnanmu na yau, mai son talaka, mai son tsoho, mai son yaro, mai son mata, mai son ƙasar ma, dan baya bari a taɓa jeji? Me za ka ce masa, ranka shi daɗe?
Bismillah, Dauri ƙarfin birni, kai sarki, sarki ya yi ka, sarki na da goro 10, Galadima na da bari 20. Kai shaka mai kai sarki riƙon gari, in wasa da ƙarfin Allah, Galadiman Bauchi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, gwamnanmu Kauran Bauchi, kuma jagaban Katagum. Masu girma Deputy Speaker, Barden Gabas, Barden Arewa, sorry, Barden Arewa, shi shugaban ne zo, shi chairman na party da kuma shi director general na wannan tafiya mai albarka, tsohon deputy gwamna na Bauchi, kuma honorable commissioner na ƙauyen ko, honorable commissioner na Bauchi, Jarman Bauchi, council member kuma na Bauchi Emirate, Salanken Bauchi, ga distinguished senator, to ya ɓuya ne bai irin wannan abin, distinguished senator Koyan Bana, da kuma duk shauran masu riƙe da mukamai na mai martaba Sarkin Bauchi, da su yan uwana na nan, gashi masu gundumomi, Sarkin Liman Katagum, Sarkin Zunguru, Sarkin Yamburat, da kuma Sarkin Musal, Madakin Jahun kenan, sai kuma Sarkin Mun, sauran jama'a wanda suke da riƙe da sarautuna, assalamu alaikum. Saboda ƙarancin lokaci, wato bayan magana da mai martaba, abin da shi gwamna ya yi magana, sai na ga da ba bai kamata in sake wani magana ba, sai dai in ce masa barka da zuwa, kuma masa fatan Allah sa alheri. Amma duk da an riga an cinye, saboda haka ya kamata yi. Na farko, muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya ba mu shugaba wanda ake ce shugaba leader, wanda ke riƙe da wannan jihar Bauchi. Yana da duk quality da ake faɗa wanda leader yake da shi. Na farko, leader ne wanda duk yake cewa yana da ƙwazo, yana da kuma wanda a turanci a ce bravery, ba tsoro. Allah ya ɗora masa wannan. Kuma shi gwamna na yanzu baya he don't take, baya ɗauka wani abu ƙanƙani ya ce ba zai yi ba. Shi he takes wasu abubuwa wanda in aka ce ba zai yi ba, to shi zai yi, kuma sai ya yi nasara a kai. Saboda haka shi mutum ne wanda ake faɗa yana tunani mai zurfi. A turanci ana ce big thinking. Ba wai abu ba, kana tunanin ka kankani ne, to kankanin abubuwa da ka yi, amma in tunanin ka babba, wannan shine quality na shugaba. To kuma za ga komai abin da kake za gani babba ne, manya manya. To muna godiya, Allah ba mu shi, muna godiya sosai da wannan zuwa. Godiya da sake yanzu shine wanda muka zana su a ciki. Na farko, a gwamnatin kan nan mun samu mukamai 11 a board members da kuma board chairman. A cikin su akwai a nan, ba na iya zana su ba, amma dai ga su muna tare da su a nan. Kuma muna da commissioner, ka ba mu commissioner a wannan zango. Kuma kwamishinan da ka ba mu nan yana ɗaya daga cikin wanda kake ji da shi, wanda kuma Yana aiki ba wa ba da rana. Muna tsammani, muna ji labarin yadda kake yaba shi akan ayyuka na ci gaba. To insha Allah in ka ƙara mana wani kwamishinan ma haka da aka same shi, da aka samu wanda mutanen Zungur kamar kai ne, ba tsoro ba lalaci. To mu ma mutanen Zungur haka ne Allah ya yi mana. Sai kuma ka ba mu deputy chairman na har guda biyu. Wancan karo ka ba da Zungur, daga Zungur ya shigo ya fito. Gashi wannan karo a yanzu muke cikin nan an sake ba mu deputy chairman. To kaga wannan abubuwa ne wanda ba za mu taɓa mantawa ba. Ko kuma chairman na assembly na commission, shi ma ɗan wannan yanki ne. Muna godiya sosai. Gaskiya akwai abun da wanda zai tarihi ba zai taɓa manta ka ba, shine ka canja sunan State University ka sa sunan ɗan wajenmu, shine Sa'adu Zungur. Allah saka maka da alheri. Yanzu Bauchi State University yadda ake ciki yanzu tana kira Sa'adu Zungur University. To muna godiya, Allah saka maka da alheri insha Allah. Akwai abubuwa wanda kai na ci gaba da yawa wanda dole zan zana, sai ka yi haƙuri saboda abubuwa ne wanda ake so a zazzana a daɗa tabbata kuma a daɗa godiya abubuwan da ake yi ciki. Na farko, hanyar da kai na Mararaba, tun daga Mararaba har zuwa nan, da na taso daga gida na kai awa 1 ne kafin shigo nan, yanzu minti 30 less na iso nan. Na biyu kuma, wannan abubuwan ya tabbata cewa rashin tsaro da yake faruwa a kan wannan hanya saboda bacin hanya, to yanzu ya zama babu, ba taɓa sani incident na wannan ba. Mai girma gwamna, muna godiya maka da wannan hanya. Muna tsammani kuma wannan hanya insha Allah kamar yadda ka faɗa a nan da ka ɗan shiga cikin gidan garin Zungur insha Allah kafin ya wuce gaba, in Allah da ɗan wuce wannan. Sai kuma wannan kuma ka taimaka sosai lokacin damina, garun Galadima na cikin gari ya faɗi. Abin gwamna ya yi hubbasa a cikin rashin kuɗi da ya sauya shi, to ga wannan a fara, gashi na yanzu muna ta yi. Allah saka da maka alheri, ya taimaka na wannan gida. Na gaba kuma shine akwai classrooms wanda aka gina da yawa, classroom da renovation da gyara su da sauransu, wasu sabbi ne ma an yi wajen guda 12 wanda aka yi. To muna fata za a ci gaba da yin wannan saboda ilimin da ka sa a gaba kai. A gaba kuma ina son daɗa godiya don ina ciki, shine gidajen da kai hakimai. Gaskiya duk wanda ya zo gani, wani ya zo ya ga irin gidajen zai ce ko gidan sarki mai daraja na ɗaya ne. To amma ga shi nan duk kasan kowa ya an samu wannan abin nan. Wannan abubuwa mun ta neman sa shekara da shekaru, gwamnati bisa gwamnati, amma Allah bai sa a yi ba sai a lokacin ka. To muna godiya, na saka da alheri. Kayi kuma mass housing scheme tun lokacin ina ji ko Shagari ne lokacin da aka yi mass housing scheme. To wannan karo ya yi gidaje, gwamna ya yi gidaje wajen 2,500 a across the board. Wannan abu ne wanda ya kamata a murna sosai a kai. Kuma gashi ka saya mana motoci, duk hakimai an saya musu motoci, brand new motoci, wanda muna yana samun wani aiki daidai ba da wahala ba. Ga yadda ka gyara government house, wannan abubuwa ne wanda gaskiya ko a international ne ko national ko whatever, ya riga ya zama tarihi, babu wanda ya taɓa irin wannan. Ina ji a Najeriya dai babu wani gidan gwamnati wanda ya kai wannan. Muna gode maka. Shi yasa muke ce duk shugaba wanda ke tunani big to zai ta abubuwa manya-manya. To muna godiya a nan. Sai kuma International Conference Center da kuke gashi nan ana ta yi, wanda da aka zuwa duniya ana zuwa ana yi, da kuma hanyoyi da yawa dai wanda aka ta yi a Bauchi. Gwamna, muna son musamman godiya, muna son mu daɗa jinjina maka cewa duk da cewa kana PDP, shugaban ƙasa ya ga cewa kai ne gwamnan da ka fi kowa aiki a karkara. Yanzu kai da ka samu, shi ne ya samu award a cikin gwamnoni 36 nan, saboda ba da an yi son kai ne watakila da ba za a samu dan PDP ya yi ba, sai dai a ba cikin su. To wannan ya nuna cewa kai abin gari. Muna son mu yi amfani da wannan mu gode maka, congratulation kuma na wannan. To akwai abubuwa da yawa da yi, amma ana cewa time ya yi kusa.
Amma mu muna mutanen Liman Katagum suna su san ka a Zungur, suna son su ganka, wataƙila ka kwana ma a nan, ba za su gaji da kawai ba. To bayan muna godiya saboda abubuwan da kai abin nan, akwai wasu hanyoyi wanda ka bi wasu ma yau da safe, shine wannan Liman Katagum Burum da mun akwai wani wannan hanya, shi ma muna son shi ma ya duba mana. Akwai wani hanya kuma daga Liman Katagum zuwa Loda zuwa Laka wanda zai fada da ɗan Dango. Na san wannan duk yana cikin abin nan, kamar tuni ne muke. Akwai hanya kuma daga Ƙofar Wasai wanda yanzu yau kabi Kiri zuwa Zungur, sai kuma Yugu da Juwara Gigyara, shi ma zai taimaka mana sosai. Ga kuma construction na Loda Musa. Akwai hanya wanda Liman Katagum zuwa dajin, daga nan ya kulla zuwa dajin, shi ma zai taimaka mana musamman wajen tsaro. Ina son yi amfani da wannan, na san abubuwa da yana ta ci gaba. Akwai lokacin da muke nema a yi review salaries da allowances na district heads da kuma village heads da wasu allowances wanda zai zama da regular yana fitowa sosai sosai. Ga wasu abubuwa da yawa wanda sai kuma muna fata, muna roƙo, saboda insecurity da muke fama da shi lokaci-lokaci, akwai police station, muna so a ɗan duba mana, a ɗan gyara mana, a upgrade ɗinsa na Liman Katagum, a mana wani kuma na abin nan outpost ake faɗa a cikin mararraban Liman Katagum. Ranka ya daɗe, muna godiya da wannan. Sai shawarwari kuma wanda shi ma dai da ci gaba da wannan mulki wanda muke ganin insha Allah zai daɗa inganta wannan abubuwa, shine maganan akwai wani perennial problem da yake faruwa tsakanin makiyaya da manoma. To Allah baka iko a sa mana commission ko commission ko wani board wanda zai riƙa lura da irin wannan abin ɗin, gaskiya zai taimaka irin perennial problem da ke da shi. Sai kuma akwai saboda yawan ƙasa yanzu ya fara raguwa saboda pressure da muke samu akan abubuwa da yawa. Misali na watakila za ka riƙa tunani yadda za ka review land policies na Bauchi wanda zai rage mana wannan abin. Yanzu yadda ake faruwa kamar a Mararraba ko a ina ma haka ake sayar da fili, ba mai anguwa bai sani ba, mai littafi bai sani ba, wane bai sani ba, gobe ma haka za a yi ta yi. To in ana da wani land policy din guideline, to insha Allah za mu samu sauƙi, kuma rigimar da yake faruwa tsakanin boundary da boundary din shi ma zai ragu, musamman a Mararraba. Ranka ya daɗe, za ka samu Mararraban nan akwai mutane da yawa masu kyau, akwai mutane biyu ko uku, za ga wanda ya sayi wani fili a nan, mai littafi bai sani ba, wannan ya saya, duk wasu mummunan ɗabi'u suke shiga yau saya. Sai ka samu mutum ba a buɗe ƙofar ma sai da daddare, ba san waye ya saya ba, ba san wane ne ya saya ba. Wani lokacin da muka je muka fara dubawa, sai muka samu wata mata ta saya fili wanda in ka ga duk bai bai ɗan ɗakin ba, ta saya 300,000. To kaga akwai ribar da take samu ne za ta yi irin wannan tun daga Taraba ta zo ta saya, mai anguwa bai sani ba, mai littafi bai sani ba. Saboda haka ranka ya daɗe, ina son a cikin abubuwan ka, ka duba wannan land policy da na saboda taimaka. Akwai wani abubuwa wanda kuma in Allah da na san na taɓa gaya maka dai, amma sai dai reminder, shi ne wanda ake bayarwa land, they call it systematic land title registration, wanda manoma za su je su ba da filin su, sai su zo su wannan filin za su da wannan ba zai tsada yadda ake a state ba. Shi din na da approval ɗinka za su je su zama collateral, za su karɓi banki kuɗi a banki without any abin nan. So zai taimaka maka, zai taimaka musu insha Allah. Sai kuma na ƙarshe, ban sani ba ko zan embarrassing ɗinka ne ko zan samu query daga baya. On a personal note, akwai wani kyautar da ya mun da daɗewa lokacin yana minista. Ina na yi rector, amma ni ban taɓa samun irin wannan kyautar ba. Saboda haka ba zan faɗi nawa ne ba, amma gaskiya na gode maka, Allah saka da alheri. Sai ya zo ya ce, ya zo ya bani land, ya bani land. Na tashi zan tafi, ya ce, "A ina kake sauka ne?" Na ce, "A ni ina nan a hotel ɗina daidai da ni." Ya ce, "Haba Galadima, ina nan minista a Abuja, a zo ka ce wai za ka sauka a hotel. To Allah kar ka sake ya embarrassing me."
Aje to na gode sauke da Allah saka da alheri. Eh, shi ne. To abubuwan da na faɗa ɗin nan sai ka haƙuri, embarrassment ne ba ya ba ni abin nan. To jama'a, kun ji dai abubuwan da na faɗa. Gwamna kuma ya zo neman wani abu. Akwai wani abin da ba zai hana shi ya ce ba abin da ke neman na hana shi babu. Saboda haka muna fata, muna maka fatan alheri, kuma muna maka fatan sa'a insha Allah. Kuma muna gani insha Allah ba za su samu ba, saboda ayyukan da ya yi da abubuwan da yake ta yi da wanda abin da yake niyya. Akwai wani ƙarshe, akwai wani conference da aka yi a multipurpose. Predominantly lokacin da aka zo aka yi wannan zama, APC ne suka zo. Ni kuma na je a matsayin na wakilin mai martaba Sarkin Bauchi. Aka zo a kira youth leader, women leader kai, ta zo ta yi bayani, ta yi bayani. Bayan ta gama bayani sai ka ce kai. Akwai abubuwan da za ta yi ta yi da yawa saboda to yau da a ƙarshe muna fata Allah zai baka nasara akan wannan abubuwan. Duk abin da kake nema, abin da kake jin tsoro, insha Allah ba za ka samu tsoro a kai ba. Mutane masu godiya ne, mutane wannan masu godiya ne. Insha Allah ba za su, saboda ƙaunar da ake yi. Akwai wasu ana ce musu Liman Katagum Student Union, sun daɗe suna raba wannan littafi da su da hotonka a jiki. Suka ce to lallai ya kamata ka gani, just for you to see, saboda abin nan ita wannan ba ta rarraba su da su kawai su a nuna maka. To shi kenan. A to akwai wani union na menene? Union su baka wa wani rago na mahauta ne ko? Union na transport, akwai kyautar da suka maka a matsuwa ita kuma ita ka yi haƙuri a ta yi magana. Ta zo da mata ne wanda sun kai 1000 a cikin gidan da suka taru, wai za su gaishe ka ne kawai. Eh, amma for awareness ne.